Ƙungiyar ECOWAS ta gudanar da taron gaggawa a shekaran jiya Lahadi bayan wa'adin miƙa wuya da ƙungiyar ta ba sojojin da suka yi juyin mulki ya ƙare a jiya Lahadi. Shugabannin ECOWAS ɗin za su sake zama domin cimma matsaya a kan matakin na gaba da za su ɗauka a kan sojojin, amma ba a sanya ranar da za a sake yin taron ba. A ɗaya gefen kuma, sanatocin Najeriya sun ƙi amincewa da Tinubu kan ƙudurin shi na tura sojoji ƙasar Nijar domin su ƙwace mulkin. A inda gwamnonin Arewa da suka haɗa da iyakar ƙasar Nijar sun ziyarci Bola Tinubu don nuna mishi illar yaƙar ƙasar Nijar. A shekaran jiya Lahadi, mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi FCA da mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umaru Radda tare da sauran gwamnonin jihohin Kebbi da Sokoto da Yobe da suka haɗa iyaka da ƙasar Nijar sun gana da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan yunƙurin shugaban ƙasar da ya tura neman amincewar majalisa na yaƙar ƙasar Nijar. Gwamnonin sun yi wa shugaban ƙasa bayanin irin yadda lamarin zai shafi mutanen jihohinsu na illar da hakan zai haifar ga makomar al'ummarsu da suke da iyakar ƙasar Nijar. A inda kuma ana cikin wannan cakwakiyar, sojojin ƙasar Nijar sun naɗa sabon Prime Minister Ali Mohamed Lamine duk da matsin lamba daga ECOWAS na miƙa mulki ga Bazoum. Lamine masanin tattalin arziki ne kuma tsohon ma'aikacin Bankin Raya Afirka (ADB) da ke aiki a ƙasar Chadi, kuma ya taɓa riƙe ministan kuɗi a lokacin gwamnatin Mamadou Tandja da sojoji suka kifar a shekarar 2010. A kodayaushe muna addu'ar Allah ya zaunar da ƙasar Nijar da Najeriya lafiya da sauran ƙasashenmu na yankin Afirka. Mun gode.